Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauran, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tashar ta Habib 24 TV. A yau insha Allah za mu yi duba da cikin darasussukan da muke gabatarwa da zikiran da muke kawo muku na yau da gobe. Yau za mu kawo muku zikirin na addu'ar da ake yi yayin da ka sa sabuwar tufa. A wanda ya gabata mun kawo muku zikirin wanda in ka saka tufa irin addu'ar da za ka yi. To na yau in ka saka sabuwar tufa, ku biyo mu a bidiyon nan namu. Bismillahirrahmanirrahim. Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowane musulmi yana da haƙƙin ya kyautata dukkan wani abu da yake yi, wanda Allah subhanahu wata'ala shi ne ya umarce mu. Muna da kariya daga shaiɗanu mutane, daga shaiɗanun aljanu. To haka ma zalika sa takalmi, gida in za ka fita, unguwa za ka je, ko ina ne akwai addu'o'in da kake. To a darussukan namu masu albarka mun fara muku wannan zikirin ne a bidiyon da ya wuce, ina ji guda uku da ya wuce. Mun kawo muku falalar yin zikirin, sannan kuma muka kawo muku addu'ar da in ka tashi sa tufa yayin da za ka saka riga a jikinka. To shi kuma wannan in ka zo za ka saka sabuwar tufa wacce baka taɓa sawa ba, to wannan addu'a za ka yi. Sai ka ce bismillahirrahmanirrahim. Tubli wa yuklifullahu ta'ala. Tubli wa yuklifullahu ta'ala. Ma'ana abin da ka ce, Allah ya sa ka mayar da ita tsumma, kuma Allah Maɗaukaki ya mayar maka da wata tufar. Ma'ana wannan tufar Allah ya sa kai ne za ka ga ƙarshenta, ba ita za ta ga ƙarshenka ba. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya baka ikon da za ka ɗinka wata. Sai ka ƙara da cewa ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut shahidan. Ma'ana Allah ya sa ka sanya sabo, kuma ka rayu kana abin yabo, kuma ka mutu kana shahidi wanda aka kashe a tafarkin Allah. In kuka lura wannan addu'a ce ka yi wa kanka, kuma insha Allah za ka samu lada da alkhairi a ciki. Bari a maimaita addu'a. Tubli wa yuklifullahu ta'ala. Ilbis jadidan wa ish hamidan wa mut hamidan. Abin da ka ce shi ne, Allah ya sa ka mayar da ita tsumma, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya mayar maka da wata tufar. Allah ya sa ka sanya sabo, kuma ka rayu kana abin yabo, kuma ka mutu kana shahidi wanda aka kashe a tafarkin Allah. Ɗan uwa musulmi, insha Allah in ka kasance mai yin addu'a a dukkan al'amuranka, za ka samu rabauta, kuma za ka tsira daga tafarkin shaiɗan la'ananne. Kuma dukkan abin da za ka yi a rayuwarka zai zamto Allah na sanya maka albarka in har matuƙar ka kasance kana yin zikiran nan, insha Allah. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Ubangiji Allah ya ba mu ikon aikata aikin alkhairi. Naku ɗan uwanku Habib, kuma ni ne nake gabatar da shirye-shirye a cikin wannan gidan na Habib 24. Ku dai naku ku ci gaba da yi mana subscribing tare da nuna kulawa a gare mu. Haka shi zai ba mu dama ci gaba da kawo muku shirye-shirye da zikira a cikin wannan gidan mai albarka. Na gode, ku ci gaba da yi mana subscribing. Sai wani bidiyon in mun haɗu.